Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, barka kuma da kasancewa da mu a cikin wayannan tashoshin namu na Al'amin Sokoto TV, Gidan mu Arewa, Jaruman Dambe TV da kuma Shagon Niga TV. Muna yi muku barka da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shirin da ke kawo muku hira da matasan 'yan dambe waɗanda ke buga dambe a halin yanzu. To kamar dai da kuke gani a cikin shirin namu yau, muna tare da wani bako kuma baƙon fuska wanda za mu tattauna da shi ku ji shi waye kuma da mi nasarori yayi kuma ina yake fatan zuwa. Kafin nan ina son duk wanda zai kalla, dan Allah, kamar yadda muka gaya muku, muna da sababbin channel da muka buɗe a Shamsu Shagon Niga TV, wanda kuna mana subscribe, muna godiya da hakan. To dan Allah a ci gaba da yi muna ruwan subscribing a wannan channel ɗin. Ko da yaushe daman mu mun faranta muku shine namun buri. To an ce magana bakin mai ita waƙa bakin mai ita fi daɗi. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shirin, a kai tsaye muna tare da waye?
Bahagon Alasan.
Bahagon Alasan, kana buga dambe wani ɓangare kenan?
Jamus.
Ɓangaren Jamus. To Bahagon Alasan, a taƙaice muna son ka ba mu takaitaccen tarihinka. Kai dan in wace jiha ne, a kuma shekarunka nawa? Wace jiha kuma cikin wane gari?
Ni ɗan Kano ne.
Kano State.
Kano, muna local government ɗin Fagge.
Fagge Local Government.
Eh, Ina Kurna, eh.
cikin garin Kano. Kurna.
Eh.
Na'am. To a kiyasin shekaru za ka yi shekara nawa?
Shekara ta 22.
To ka kai shekara nawa da fara dambe yanzu?
Gaskiya ni da fara dambe na daɗe, tunda ni dambe na tun garinmu nake dambe, can ƙauyenmu duk shekara ana yi.
Na'am. Kafin mu je can, dambe wasu gado suke, wasu sana'a suka ɗauka, wasu ma ɓata musu rai ake su shiga dambe, wasu kuma ma sha'awa ce.
Gaskiya.
Ya aka ka tsinci kanka a cikin harkar sana'ar dambe?
Gaskiya ni kam gaskiya ɓacin rai ne.
Na'am.
Wallahi ɓacin rai ne.
Kamar ya kai mana bayani kwata-kwata mu ji gaba ɗaya abin da ya kunsa.
Abin da ya shigo da ni dambe, lokacin da ina gida, ina kasuwa, ina zuwa ƙofar ruwa kuma ina zuwa kallon dambe. To ka san yanayi na yin Ubangiji, abin da Allah ya yi dole sai ya faru.
Ba ma hannun shi.
To muna business, to sai Allah ya sa wani wanda muke business da shi ya ci amana ta a can Babura, bakin bodan Nijar.
Babura.
Ina harkar gwangwan nake yi, scrap. Muna communication da shi, ina iya tura mai kuɗi ya turo min kaya, ni ma ko ba kuɗi yana iya turo min kaya. To Allah ya sa an tura mai kuɗi sosai wajen 500,000, kawai ya tafi Algeria. Kuma ni san da ne mai cikin kasuwa ne. To daga nan na koma gida dai na duddu wanda ne Allah ya sa ban gan shi ba. To akwai gidan yayata a nan Abuja. Sai na tafi Abuja. Da na je Abuja, mamanmu ta ce to in je Abuja mana. Na ce to lafiya launi. Na je Abuja, ina zuwa wata kasuwa nan wannan.
Nan ma ɗin sana'a kake?
Eh.
Can kasuwa da kaje can Abuja?
Eh.
Na'am, to.
Muna sana'a kawai, ina dama ina zuwa kallon dambe ko a Kano. To ina zuwa gidan dambe kawai na ji kawai ma ni ai kawai dambe ma zan dawo yi, tunda dama can ina yin dambe, dambe zan dawo yi. To na yi dambe a Daidai, a nan na fara yin dambe.
A cikin garin Daidai? Ok, ba gida ka fara dambe ba kenan?
Gaskiya ban yi dambe a Kano ba.
Na'am, a Daidai ka fara dambe.
A Daidai.
Ok, yanzu kenan ma'ana wannan kai wanda ka amince mashi ya je da jarin ka ne?
Eh.
Kai kuma ka riga ka saba da sana'a.
Gaskiya.
To kwatsam ka je can ma kana sana'a ne, kwatsam da yan Allah kawai sai ga ka gidan dambe, haka kake bayani.
Gaskiya.
To za ka iya tuna wanda ka fara dambe da shi?
Wanda na fara dambe
Ko kuma ya ma aka yi da ka zo shiga gidan damben, me ka fara bayani? Ka san wani dan dambe ne ka bi shi ya yi introducing ɗinka cewa kana son ka fara dambe, ko kuma ya aka yi?
Ba wanda ya introducing ina. Ina zuwa shiga gidan dambe, ya Ali Zuma ya tsayar da ni. Sai ya tambaye ni, na ce eh ni ɗan dambe ne. Ya ce ɗan ina ne? Na ce ni ɗan Kano ne. Kawai ya ce in shiga. Ya ce ya sunana? Na ce mai Bahagon Alasan.
Sai ya ce ka shiga.
Eh, sai ya ce.
Kana iya tuna wanda ka fara dambe da shi a lokacin?
Bara mu gani. Eh, ina tuna shi.
Ya sunan shi?
Shagon Ɗan Yafura.
Shagon ɗan ya fura.
Eh, ɗan Gurmaɗa.
Na'am. Shi ka fara dambe da shi?
Eh.
Na'am. Ya damben naku yayi?
Gaskiya damben da muka yi da shi sau biyu ma yana ci tun turmin farko, saboda na ƙware shi yana cewa a tsaya. To sai aka tsaya muka sha ruwa aka mai da mu. Da aka mai da mu muna cikin dambe na sumar da shi. Yake ake ce eh riƙe hannun shi yake cewa a tsaya, a tsaya, sai aka raba mu. Shikenan.
Damben naku ba kisa?
A ban buge shi ba.
To, sunanka Bahagon Alasan.
Eh.
Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda a duniya idan ana magana dambe yau ba ma sai an ma bayani ba. Duk makalli dambe ya san shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya aka ka samu kanka matsayin Bahagon Alasan? A cin so shi kawai kake kuma a ka san shi ne ko kuma ya aka yi? Saboda kaga mafi yawa idan aka zo wanda duk wani mai gidan yakan rene shi ne.
Eh.
Wani ma zai ɗauki sunan wani ɗan dambe ya jingina ga kanshi wanda ɗan damben bai san shi ba ma shi ma ba su taɓa ganin juna ba. Kai ya aka yi da ka zo kuma sai kai ma ba zuma bayanin cewa kai sunanka Bahagon Alasan?
Gaskiya ni masoyin shi ne, kuma bacin wannan ma akwai wani ɗan uwana sunan shi Alasan, tare da shi muke business, kawai shi ya sa na zo a haka.
Ah, to ba Ah, to wancan ɗan uwan naka Alasan ɗin shin su Bahagon na Alasan ne ko kuma a shi wannan Alasan ɗin dai wanda muke magana?
Kuma ina son shi sosai ne shi ya sa. A na Alasan Ogan ɓoye ne.
Ok, to. Na'am, to da ka fara dambe can, na san da cewa mafi yawan lokuta ga sana'a akwai nasara kuma akwai ƙalubale.
Eh. Gaskiya ne.
A iyayenka lokacin da suka ji cewa ka fara wannan sana'ar dambe, baka samu matsaloli ba da ƙalubale game da iyayenka ko wasu magabata naka haka jin cewa za a yi ka fara taka dambe?
Eh. Gaskiya da farko dai gaskiya ba su ji daɗi ba. Amma kuma da na yi musu bayani, ka san duk abin da Allah ya riga ya rubuta ma cikin rayuwarka sai ya faru da kai.
Ba ma hani, ba ma hani.
To kuma kawai suka zo suka ƙyale ni ina yin dambe na.
Kana dambe a arewacin Najeriya haka sosai ko kuma mostly ka yi can ɓangarorin ne?
Gaskiya na je a Minna ma ajo an mun a Minna, da na je Minna na yi dambe a Minna.
To, kamar ka daɗe kana da idan na ce arewa mostly ka za ka ga idan damben da aka fi sani yanzu idan suka tsaya kamar ka ga zan baka misali da aljanin Bahagon Nasarawa.
Eh. Eh.
Madambaci ne kuma a halin yanzu ma ana takaddama daman a shekarar nan da shi da Alasan wani kisa. Amma arewa ba su san shi sosai ba saboda yanayin bai zuwa arewa sosai.
Gaskiya ne.
Idan aka ce arewa mafi yawa Katsina, Kano, mafi yawa dai su ne dai aka fi abin nan ɗin dambe nan. Ka taɓa dambe nan wuraren ka tsakanin Katsina da Kano har zuwa abin da ya kai a ce har Sokoto nan misali?
Gaskiya ban taɓa yi ba.
To wannan na san shi ne dalilin da ya sa ba a san Bahagon Alasan ba sosai lokacin da ya zo Sokoto. Lokacin da ka ji abokinka zai zo Sokoto, tun dama tare kuke yawo da kai da Kafi Ɗan Bici ko kuma a ya aka yi kuka zo Sokoto tare?
Kawai dai mun haɗu da shi ne lokacin a Dei-Dei. Na dawo daga Minna ne na biyo ta Dei-Dei. To mun haɗu da shi kawai sai muna yin magana da shi kawai dai in ya gan ni mu gaisa kawai shi kenan. Sai na je Maraba kawai shi ma ya iske mun can. Da ya iske mun can kawai ya nuna kawai yana son yawo da ni, kuma ni ma kawai na ce to lafiya lau ne.
To, kafin mu je nesa ina son in san cikin 'yan damben da ka buga ba da nan Sokoto ba don zan kawo nan.
Eh. Eh.
Ba da na Sokoto ba.
Eh.
Za ka iya ɗan lissafa mana wa'anda ka buga can inda aka fito suka bige ka? Misali.
Wayanda na buga?
In irin matasa 'yan dambe wa'anda ka bige su ko kuma sun bige ka a damben da ka yi tsakanin ka ce Hamina amma Ajo, Diye Diye Maraba ka zauna nan.
Eh.
Misali za ka iya ɗan kawo mana jerin 'yan dambe wa'anda tabbas tabbas ka san ka bige su ko kuma su sun bige ka?
Eh, zan iya kawo ma.
To kamar suwa suwaye wanda za ka iya kawo wanda ƙila duniya za ta iya sanin wa ake magana?
Kaga kamar Ɗan Bakude.
Ɗan Bakude.
Eh.
Na ban shi Bakude ne kenan.
Eh, Ɗan Bakude.
Na'am, to mu fara akan ɓangaren kudu.
Eh.
Ɗan Bakude ɗaya, shi ka bige shi ne ko ya bige ka?
A na buge shi amma kuma shi ma ya buge ni. 1-1 muke.
1-1 kuke da kai da Ɗan Bakude.
Eh.
Na'am, sai kuma wa?
Sai Autan Adamu.
Autan Adamu, shi ma Bakude ne.
Eh, shi ma na buge shi.
Shi ba kuma fa?
Sai wannan Bahagon, A bai rama ba.
Ya shi ya rama? To, kuna 1-0 da shi kenan.
Sai Bahagon Ɗan Butsalle.
Bahagon Ɗan Butsalle, na'am. Shi kuma ya Shi kuma ya ma nawa?
Shi kisa huɗu ne mai. Bai taɓa buge ni ba.
Na'am. Mu je dai.
Sai ka san da yanayin ni Na buge mutum kawai shi kenan. Ni ba wai tsaya nake ina cewa na buge wane, na buge wane ba. Saboda wasu ma ni in na buge su manta nake.
Na'am. Duba da cewa kila ba su yi shura duniya da wata san su ba sosai wasu. Ko kuma in ce ba a san su a arewa ba kenan. Na'am.
Sai kuma muka yi dambe da Ɗan Gosha.
Na'am.
Amma mun yi dambe kare jini biri jini a daidai ba kisa.
Na'am.
Yauwa. Sai kuma a Maraba, sai a Maraba. A Maraba kai gaskiya ni yanzu ni ba zan iya kawo ma gaskiya mutanen da wai na buge ba saboda gaskiya wasu Ɓangaren Gurmaɗa?
To ɓangaren Gurmaɗa su ba. Eh, ba fannin Sokoto ba, da wayanda can ɓangaren da saboda ba zan aza ka kan hanya kamar a na taɓa samun labarin cewa an haɗa an dambe ya taɓa haɗa ku da Shagon Jirgi, wanda har yake nuna kai ya za a ya ke nuna ya za a yi shi a haɗa shi da dambe da wannan ƙaramin yaron.
Yauwa. Eh, Shagon Jirgi ba.
Na'am, to Shagon Jirgi Sokoto sun san Shagon Jirgi, ba sai an yi bayani ba, kuma da yawa duniya ta san shi. Wani gajeri na wanda sometimes yakan dan ba da lamunin bugu mana. Abokin dambe ne ga Kaddara Autan Dan Banza da sauran wasu dai na cikin gidan sojan Autan Mamman da sauransu. Ya aka yi dambe haɗa ka da shi?
Abin da ya haɗa ni dambe da shi, to kawai an ɗauko kiɗan shi, sai aka ɗauko kiɗana. Wannan Wazirin Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am.
Da ya ɗauko kiɗan shi ya ɗauko na, aka ce ina yi. To ni ma dama can dama ya yi dambe da abokina Bahagon Tula.
Na'am.
Kuma abokina ne yaron, na ce to ai ni ma ina iya dambe da shi. Na ce ina yi. Damben mu uku da shi.
Shi Shagon Jirgi?
Eh.
To ya dambe yana ku ya kasance? Wa ya bige wani?
Gaskiya maganar ta gaskiya. Gaskiya wahala nake ba shi, bai jin daɗin yin dambe da ni.
Ba taɓa kisa ba?
Ba kisa, amma gaskiya uwar watsi ake a damben don bai jin daɗin dambe da ni.
To yanzu Gurmaɗa dai kenan ba kowa kake iya tunawa ba kenan.
A akwai wanda zan iya tuna.
Yau wato su muke buƙatan mu ji.
Kaga akwai Bahagon Jirgi Bahago.
Na'am.
Shi ma kisa huɗu ne mai a Minna.
Shi ma ya taɓa bige ka?
Bai taɓa bige ni ba.
Na'am.
Yauwa. Sai wa mu gani. Ni ban iya riƙe wai mutane wai sabida in dai ni da mun yi dambe da kai shikenan wai in riƙe sunanka wane wane, a kawai shikenan. Amma gaskiya mun daɗe a Minna. Ka san da lokacin da muka je Minna, to ni kuma ni a Minna muna dambe amma kuma ina yin sana'a.
Na'am. Ba dambe kawai ka da riƙe ba. Kana damben ka kana sana'a, kai sana'a kai lokacin dambe ka je gidan dambe.
Gaskiya ne.
To a bari mu dan tsallako mu faɗo abu mai muhimmanci, ko kuma in ce wani magana mai muhimmanci a gidan damben Sokoto a cikin matasa. A kafin zuwan ka baka san da wannan ba, akwai yaro wanda ake kira Bahagon Washa. Bahagon Washa a cikin gidan damben Sokoto ba ɓoyayye ne ba. Yayi dambe, yayi dambe, yayi dambe daga zuwan sha abin da ya kawo bayan sallah. Lokaci ya wanda bai faɗi ba har mai gidan damben ya sa naira 30,000 ga duk wanda ya bige shi. Kuma shi wannan Bahagon Washa ya yi dambe da mutane da yawa, zan kawo muku misalin wasu daga cikinsu. Ya yi dambe da Kaddara Autan Ɗan Banza, Kaddara Autan dambe ya kai ƙwara 20. Haka ne Malam Zuƙa ne? Babu kisa. Ya yi dambe da Autan Autan Mamman, babu kisa. Yana dambe da Bahagon Biyu, babu kisa. Yana dambe ya bige Zamani Bahagon Ɗan Aliyu. Shi wannan Bahagon Washa ɗin. Ya yi dambe da Autan Sani, dambe na naira 50,000 ne ina ji ko 30. Ina tunanin 30,000 ne. Ya yi dambe da Autan Sani. Sannan ya bige wani wanda ake ce ma Dogon Autan Mamman. Ya buge Shagon Alasan, amma ba Dogon Alasan ba, Shagon Alasan yana nan. Ya bige Bahagon Washa, ya bige shi. Kai kaɗan kaɗan dai yaren Jamus, insha Allah a cikin gidan damben Sokoto, insha Allah Bahagon Washa ya bige mutum aƙalla mutum 30 zuwa 40. Shi kuma ba a taɓa bige shi ba. Duk da ya yi dambe da irin su Dogon Alasan haka, sukan yi dambe fata-fata, amma dai ƙarshe ya zo ya yi ma Dogon Alasan kisa, insha Allah zai kai kamar kisa uku. Kwatsam lokacin da ka zo, kafin mu je ma, kai da kuka zo nan Sokoto, ka san da wannan magana game da Bahagon Washa, an gaya ma cewa ai gashi ga yadda yake ga kuma inda ake ciki?
Tabbas an gaya mun.
Tun kafin ku yi dambe?
Eh, mutane suna gaya mun. Ni ina zuwa ma Bahagon Biyu saboda ya san ni na san shi. Yake gaya mun akwai wani yaro shine ma tashen garin gaba ɗaya. Yana nan Bahagon Washa shine tashen garin.
In dai na daure na yi dambe da shi ko ba kisa zan samu alheri.
Na'am.
Sai na ce in sha Allahu ma da ikon Allah zan buge shi. Sai Bahago ya ce to Allah ya ba da sa'a.
To kai lokacin da ka je ka kama shi, kenan kai babu tsoro kawai ka je ka kama shi na cewa dambe za ku yi?
Eh. Ai ni ban taɓa tsoron dambe ba.
To su wayannan sun gaya ma haɗarin yaron cewa ya iya dambe, sannan ɗan dambe ne mai wayo irin zamiya da sauransu haka, duk an yi ma wannan bayanin?
An gaya mun.
Duk da haka kama shi?
Duk da haka.
Na'am. To aka zo kuka yi damben da Bahagon Washa, ya damben ya ƙare?
To a turmin farko na buge shi.
Na'am. Ka bige Bahagon Washa inda a ba zan manta ba mutane da suka ga an zo ana nuna farin ciki da annashuwa.
Gaskiya.
Wasu suke ta magana kai duba ga wai Bahagon Washa ne fa aka bige ake wannan ihon. Da ka bige shi aka ji a ranka lokacin?
Kawai ganin ji na yi alamun nasara ta fara matso.
A bayan lokacin da dai ka bige shi din a rayuwarka, ya ka je rayuwarka lokacin da ka ga mutane ta ko ina an zo wasu na jinjina ma suna ba kuɗi da sauransu?
Eh. Eh. Gaskiya ni ban ma yi tunanin hakan wai mutane wai in na buge shi za a yi ihu sosai ba. Saboda ni ka ga ai ban san shi ba, shi ma bai san ni ba. To kuma da ikon Allah da na buge shi gaskiya na ji daɗi sosai. Saboda yawan mutane kowa, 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 kowa kuma ko in dai na je gidan dambe mutane suna murna da zuwa na.
To ka bige shi, ya taɓa bige ka?
Ya buge ni. 1-1 muke da shi.
1-1. Dan mun ku ya kai nawa da shi?
Ina ga damben mu biyar da shi.
Na'am. Akwai wani wanda kuma kun yi dambe da shi ne wanda ake kira Shagon Wuta Wuta, wanda kamar shi ma ya bige ka bige.
Eh.
Shi ma kuma sai da ka tsaya ne ka kalli damben shi sannan ka zo ka taka dambe, duk da duk wanda ya kalle ka irin zubin ka zai tunanin da in kana ima irin wayannan, amma kuma sai aka ka zo kana dambe da inda su.
Gaskiya ne.
Ka bige shi, shi ma ya bige ka, ko kuma a wa yake bin ma wani dai kisa tsakanin ku kai da Shagon Wuta Wuta wanda ake kira Mai Sallah?
Gaskiya Shagon Wuta Wuta shi ai ka san ita gaskiya ɗaya ce. To muna dambe da shi, na sumar da shi ya yi wajen gindin buhu garin in je in bi shi in idda nufi. To kuma sai Allah ya sa ni kuma faɗuwa ta zo mun.
Faɗuwa. Na'am. Bayan shi ka yi dambe da Kamal na Wuta Wuta.
Eh.
Shi ma ka samu labarin shi kafin duk ka kama shi dambe ɗin?
Eh.
Ka samu labarin shi? Shi Kamal.
Ni ban wani samu labarin shi ba. Shi ma ya zo ya kama ni ba ni na kama shi ba.
Ya damben ku yake da shi?
Eh. Ai shine muka yi maganar da shi. Shi Mai Sallah shi ma 1-1 muke.
Eh, to shi Kamal ɗin fa?
Shi ne ya buge ni kawai.
Na'am.
Wanda
Akwai Bahagon Yalo ɗan Suru kamar da kun yi dambe da shi.
Eh.
Ya damben ku yake shi ma?
Eh, shi ma to shi ma kisa ɗaya ya mun amma kuma gaskiya shi na ma buge shi ne ya fita da gudu, ya fita da gudu shi ma. Yanzu ma haka bai son yin dambe da ni gaskiya.
Da kenan shi ya bige ka baka rama ba.
Gaskiya.
Na'am. Akwai wani Shagon Shaho da na ga kun zo kun yi dambe da shi shi ma still.
Eh, eh.
Shi ka san shi kafin nan ko kuma shi ma nan ne ka zo ka san shi?
Nan ne na zo na san shi.
Kuma ka ga damben shi kuma duba da ya fi ka girma da sauransu. Amma baka ji tsoron dambe da shi ba.
Gaskiya.
Ya damben ku yake da shi?
Ni ai eh, kisa ɗaya na mai.
Damben ku nawa?
Damben mu ɗaya da shi.
Dambe ɗaya kuka yi da shi ka bige shi.
Eh.
To akwai fatan a sake ƙara mai wasu kai.
Ko da anjima.
To shi Bahagon Yalo ɗan Suru shi ma za a iya neman fansa. Don na ga Bahago ne mai zafi, in yana dambe za ka ji mai gida na faɗin ga Bahagon Mai Takwasara.
To ai ka san yanzu ni shi bai ma son yin dambe da ni saboda ko dambe ya zo kamawa ma bai kama ni.
Bahagon Alasan kowa yana da buri a rayuwar shi musamman ga wannan harkar dambe.
Eh, eh,
Wani yakan ce na bige wani, ina son in bige wani saboda ya mun kaza, wani yana son in bige wani saboda ya bige mai gidana, wani yana son kaza, wani kaza.
eh.
Me ye burin ka a wannan sana'a gare ka gaba? Dawa kamar irin burin rayuwarka dawa dawa yake son a ce yau ka bige a harkar dambe kuma saboda me?
Ni?
Eh.
Ni babban burina a harkar dambe ace wai na buge wani to ka san shi kisa zuwa yake yi.
Burinka ba wai sai ka bige su ba, buri na ce ba alƙawali na ce ba.
Eh.
Kana da burin idan yau na samu dama ina fata in bige wani, in bige wani, in bige wani, su nake magana.
Eh.
Ba wai ka yi alƙawalin sai ka bige wani, a'a burinka.
Ni burina gaskiya ga yara yara waɗanda suke zuwa suna eh.
Eh. Ba yara ba, har manyan 'yan dambe. Ok, ko kuma kai yanzu ka riga ka bige a nan ba za ka je gaba ba?
Zan je gaba mana.
To shi nake magana ai.
Eh, to gaskiya eh, eh.
Kamar kaddara watan ɗan manzo mun taɓa fira da shi. Na tambaye shi ya ce shi babban burin shi ya bige Garkuwar Cindo, saboda Garkuwar Cindo ya bige Dogon ɗan Banza, ya bige Autan Ɗan Bunza. To irin wannan misalin ne kai yanzu, kamar misali ga stars. Saboda yanzu sunanka ya riga tun ranar ka buge Washa, Bahagon Washa, sunanka ya fita. To amma still na san akwai burukan da gare ka. Wani za ka ga in wani ɗan dambe ya bige abokin shi ma, shi wannan yana da burin shi kuma sai ya bige abokin nashi. Wani in ya bige mai gidan shi. Nake magana cewa cikin 'yan dambe da wa da waye kake buƙata ga burin rayuwarka a ce yau harkar dambe ka bige su?
Gaskiya akwai Bahagon Umar a ciki.
Bahagon Umaru, na'am.
Ni ka san abin da yake zuwa in yi hakan nan ba kuwa abin yana ƙona min rai.
Na'am. To Bahagon Umaru ɗaya.
Eh, akwai wayanda kuma ina son kawai ni in ga na yi dambe da su, kamar irin su
Kai dambe da su ba ka bige su ba?
Eh, to a inda ne dambe da su, ka san ita waɗuwa take zuwa.
A ai fata na ce ma.
Fata.
Ba alkawari za ka yi ba, ka ce ina fata in yi dambe da wani in buge shi.
Gaskiya ina son yin dambe da Yar Mage.
Yar Mage.
Eh.
Na'am. Biyu, Yar Mage wanda duniya da ta san shi babu wata magana.
Eh, akwai kuma wannan wanda suka yi dambe, Abban Bagon Alkawuji, wanda suka yi dambe da mai gidana a wannan a Kano. Ya fita da gudu, shi kuma Alasan ya bi shi.
Abba Garko. Okay, Abba Garko Bahagon al shagon Bahagon Alkawoji ai yana nan Sokoto ma.
Alasan ya bi shi. Eh, Alasan ya bi shi. Alasan wajen bin shi Alasan ya waɗi.
Na'am, shi kana da burin gyara ma wannan kisan.
Gaskiya.
To ana ga gashi cikin garin Sokoto, ko kuma kana dan bada lokaci ne sai ka karu?
Eh, ni ai ka san ni harkar dambe ta, to kawai ina bari in lokaci ya kawai za mu yi dambe da
Na'am. To, a je gaba, akwai su fa. Akwai su da yawa.
Gaskiya.
Akwai su. Ai in ka ce wa'annan kawai ke da fatan bugewa, ai akwai matsala, tunda yanzu ai ga star star nan baka ƙirga su. Wayanda kamar misali wayanda suke dambe da mai gidanka.
A wayanda suke dambe da mai gidana.
Kamar wai wayanda kuma sun bige mai gidanka misali.
To wayanda suka buge mai gidana.
A ni fa ina ma magana wayanda kake da burin a ce ka bige su kawai.
Eh.
Yanzu wayannan uku ne kawai su kake da buri?
A akwai mutane da yawa.
To shine nake so kan mutane bayani mana don su ji kyakkyawan nufinka. Amma in su kaɗai ne yake da buri, wannan ba.
A akwai mutane da dama. Ai ka san shi lokaci in ka ga yanzu ai ni ka ga lokaci ƙarfi na bai gama kawowa ba, ko ba gaskiya ba?
Ba yanzu yanzu ai dama ni nake ma magana ba.
Eh.
Daga yanzu zuwa kariyar ka ta dambe, ka yi damben ka zuwa wa'anda kake so ka bige, shi nake ma magana ai. Jama'a ku yi haƙuri, yaro ne ba lalle ne ya fahimci maganar da ke mai kai tsaye ba. In babban ɗan dambe ne ya sa abin da ke nufi.
Na fahimci abin da kake nufi. Gaskiya kaga shi akwai shi ma wannan akwai Autan Jango, shi ma gaskiya akwai wannan da yake zuwa yana kama mai gidana, gaskiya ban jin daɗi. Shi ma Eh, ina da fatan gaskiya in ga in dai za su in dai ina guri za su yi yana ina gani, gaskiya ina so shi ma in buge shi.
Shagon Jango. Shagon Jango.
Eh.
Na'am. To sun yi saka na kenan. To Bahagon Alasan.
Gaskiya sun isa. Ka san komai lokaci. Eh.
A gaba ɗaya rayuwarka ta dambe, daga nan da ka fara dambe zuwa yau, wani abu ne wanda ya faranta ma rayuwa?
Eh.
Wala Allah kila ka yi kisa ne, wani kisa ne, a'a, wala Allah kuma ka fi samun kuɗi, wani abu da wani dai abu da ya fi faranta ma a rayuwarka da ka fara dambe zuwa yau.
Gaskiya da ya faranta mun.
Na'am.
Abu biyu ne zuwa uku.
Na'am.
Lokacin da na je Mina, wannan ai na gaya ma Shagon Jirgi Bago ko?
Eh, na'am.
Yana lokaci ana cewa ba mai bige shi, ba mai bige shi. Ina zuwa shi ma Allah ya ban sa'a na bige shi.
Na'am.
Lokacin gaskiya shi ma na yi farin ciki sosai.
Na'am, to.
Na biyu kuma sai wannan shagon jirgin nan da muka yi dambe da shi.
Na'am.
Ya dawo daga festival ana cewa ai sun yi dambe da 'yan mage kaza kaza kaza. Muka yi dambe da shi. Gaskiya lokacin da na yi dambe da shi mutane gaskiya sun nuna min soyayya sosai. Saboda na ji daɗi sosai gaskiya. Sai kuma zuwa na Sokoton nan da na buge Bahagon Masha, shi ma gaskiya na ji daɗi sosai.
To akwai supporters ɗinka ɓangaren, musamman ɓangaren Jamus, wayanda ke masoyanka ne, me ya saƙonka gare su?
Gaskiya ne, to ina gaishe da kowa da kowa. Kowa da kowa ina mai fatan alkhairi.
Bahagon Alasan kenan. Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke da Bahagon Alasan. Kar ku kasance dai, kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashoshin namu: Al'amin Sokoto TV, Gidan Mu Arewa TV, 'Yan Mazan Jiya TV, Jaruman Dambe TV, Shamsu Shagon Niga TV. Kar ku manta mun yi muku bayani akwai channel channel ɗin da muka buɗe. Sake maimaita muku: Shamsu Shagon Niga TV da kuma Matasan Dambe TV. Ku ci gaba da zuwa da Allah kuna yi muna ruwan Subscribers da kuma ƙararrawa. Dama mu ku ne mu, in ba ku ba mu.
Gaskiya kam.
Jama'a, Allah Ubangiji ya samu dace. Da wannan ni Shamsu Shehu Kajiji, wanda kuka fi sani da Shamsu Shagwani ga na ce ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.